Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Ba za mu taɓa sakin Bazoum ba, domin idan mun sake shi mun ci amanar ƙasarmu ta Nijar. Zazzafan martanin sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani zuwa ga 'yan ƙasar Nijar waɗanda suke cewa a saki Bazoum. Kamar yadda a yanzu haka ya fito ya yi magana, ya bayyana cewa ba za su taɓa sakin Bazoum ba, domin idan sun sake shi sun ci amanar ƙasarsu ta Nijar. A yanzu haka mai sauraro, ka biyo mu har ƙarshen wannan bidiyon domin za ka ji cikakken bayani daga bakin sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani. Ku ji yadda ya bayyana cewa ba za su taɓa sakin tsohon shugaban ƙasar Nijar ba wato Bazoum. Amma mai sauraro, kafin mu kawo muku cikakken rahoton, muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. Yanzu yanzu sabon shugaban ƙasar Nijar wato Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa ba za su taɓa sakin Bazoum ba, domin idan har sun sake shi sun ci amanar ƙasar Nijar. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, sabon shugaban ƙasar Nijar ɗin ya fito ya bayyana haka da bakinsa ne. Kamar yadda a yanzu haka za mu saka muku cikakkiyar maganar tasa, ku saurara ku ji yadda ya bayyana hakan. A yanzu haka ga cikakkiyar hirar da aka yi da shi, ku ji abin da ya bayyana akan sakin Bazoum ɗin. Amma muna ƙara tuna maka dai mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna. Sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Ga cikakken jawabin, ka saurara.
Tunda kamar wata guda kan a yi wannan taro, Macron ya hito ya ce ba a hidda mu Nijar takunkumi sai an saki Bazoum. Ni kuma dan ya tai da wannan amsar tamu, in an ce ma wata guda ne mun yarda za mu yi, amma sakin Bazoum bai taso ba. Tun da sakin Bazoum cin amanar ƙasa ne, cin amanar 'yan ƙasa ne da sun ka yarda da mu, sun ka goya muna baya. Da sun ka tai, abin da Macron ya ce kamar kullum, tunda Faransa ce ke cewa a yi a yi, a bari a bari, su su yi su yi, su bari su bari, ba mu ba. Da mu tun 26 ga watan Julai mun hita wannan sahu, kuma insha Allahu ba za mu koma cikin shi ba.
Allah ya kama.
Kan mage
ya riga ya waye.
Ya waye, babu mai maida mu cikin
wancan tsohon
karhi ko cikin duhu, wannan ya wuce. Saboda shi mun ka ce ka a kai ga wannan umarnin na ce muna sai mun sake shi. Komi muna iya sasanta banda wannan. Dan mun ji kishin kishin, ba kishin kishin ba ne, tun da hitowa ya yi ya gayi a hili da an ka ta yi, mi ya bado baya, mi ya biyo baya. Wannan ne na farko an ka ce muna su da sun ka gamu Najeriya 10 ga watan Disamba wannan na 2023, an ka ce ku saki Bazoum shine mataki na farko, in ba haka nan takunkumin nan yana nan sai illa masha Allah. Babu abinci, magani bai shigowa, wuta da ke alaƙa tsakankaninmu da Najeriya da tunkan ECOWAS a ƙirƙira ta muke da alaƙar wuta da Najeriya, sun ka kace kayansu. Ana kawo mana barazanar yaƙi. Mi ya yi sarwa? Mu kuma kasan muna da ƙungiya wadda mun ka ƙirƙiro 16 ga watan Septamba na shekara 2023, shekarar da ta wuce, wadda aka ce ma Alliance des États du Sahel, ƙawancen ƙasashen Sahel. Mun ka ce mutanen ga akwai dalili uku da ya sa dole sai mun raba tahiya da su. Dalili na farko shine tsaro, wanda ke yi ma barazanar kama yaƙi. Yaƙi an san abin da zai aihowa. Mun san 'yan ƙasanmu na Nijar ko na Mali ko na Burkina Faso miliyon nawa za su mutuwa.
Ba sani.
Dibi.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka saurari wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da shugaban ƙasar Nijar ɗin ya bayyana na cewa ba za su saki Bazoum ba, domin idan har sun sake shi cin amanar ƙasa ne. A yanzu haka wasu daga cikin 'yan Nijar sun fito suna ta maganganu a dangane da maganar da tsohon shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum ya fito ya a kwanakin baya na cewa zai haɗe kuɗin Nijar da Najeriya. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro, wasu da yawa a yanzu haka sun bayyana cewa wannan ci gaba ne ya so ya kawo kafin a mai juyin mulki, amma Allah bai ba. A yanzu haka masoya Bazoum na ƙasar Nijar sun fito suna ta maganganu akan wannan furucin da sabon shugaban ƙasar Nijar ya yi wato kuma Abdurrahman Tchiani na cewa ba za su saki Bazoum ba, domin idan har sun sake shi cin amanar ƙasa ne. To a yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan rahoton da muka kawo maka? Domin na san cewa kai ma za ka iya tofa albarkacin bakinka a dangane da lamarin. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suke bayyana cewa wannan hukuncin da sabon shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka wato Abdurrahman Tchiani shi ne mafi daidai, kada su saki Bazoum, domin idan har sun sake shi zai haifar da ɗa mara ido. Wasu kuma sun bayyana cewa ba dai an mai juyin mulkin ba, kawai a sake shi ya je ya kama hanyar gabansa. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa sun bayyana cewa abin da aka yi wa Bazoum ba a kyauta mai ba, an mai juyin mulki kuma an tsare shi a guri ɗaya babu wani abu wanda yake yi. Maganganu dai suna ta yawo a kafofin sada zumunta a kan lamarin Bazoum ɗin. A yanzu haka mai sauraro, kai me za ka iya cewa a dangane da wannan maganar ta sabon shugaban ƙasar Nijar? Wai kana ganin cewa haka shine mafi daidai kada a saki Bazoum ɗin, ko kuma kana ganin cewa ƙara a saki Bazoum? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu da yanzu haka mai sauraro nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking, domin ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode.